Sai ta hanyar haɗa faɗa. Haɗa musulmi faɗa fa ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma ma malamai. To dama idan malami yana karantarwa, ai da mutane yake magana, ba da dabbobi ba, haka ne? In yana nasiha, wa mutane yake yi ba da dabbobi ba. Amma ka je ka tsamo sunan wani wadda kake so, ka ɗauko hoton wadda kake so, ka zo ka saka, ka haɗa faɗa. Inna lillahi, wallahi laifin nan babba ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Kuma ma wani abun baƙin ciki, wai kuɗi suke nema da haka. Dan suka ɗauko hoton wani malam wani suka saka, to zai sa followers su riƙa hawa, a hau da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Neman cin abinci ta hanyar haramun, neman kuɗi ta hanyar haramun, neman kuɗi ta hanyar gware gware, haɗa faɗa, husuma. 'Yan social media, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina wannan. Sau nawa ne ni zan yi magana, wallahi tallahi lokacin da nake maganan nan, ba na tunanin malamin da aka ɗauki hotonsa aka saka, sai in ga ɗauki hoton wani an saka kawai kan cewa da shi nake yi. Wani malami zai yi wata magana, la'alla ba da ni yake yi ba, sai a ɗauko hoto na zuwa saka. Sau nawa aka taɓa mana haka tsakaninmu da Sheikh Kabiru Gombe? Daga na yi magana sai a ɗauko hotonsa a saka. Daga ya yi magana sai a ɗauko hoto na a saka. Hoton haramun ne, haɗa guri haramun ne. Abin da suke take na 'yan social media. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ku tunanin kwanciyar kabari, ba ku tunanin hisabi, ba ku tunanin haɗuwa da Allah. Haɗa kan musulmi faɗa, gwara kan malamai, tada husuma, annamimanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga illan hoto ko? Kun ga sharrin hoto ko? Ko ba ga sharrin hoto ba? Yanzu da shi ake haɗa faɗa. Yanzu inda babu wannan hoton da ake zuwa ake mannawa, shikenan an zo an sa darasin malami, ya yi karatunsa, ya karantar, ba a san da wa yake yi ba. Ba a san da wa yake yi ba. Ba haɗa shi faɗa da wani ba. To abin da 'yan social media suke kenan. Kuma yawancinsu haka suke. To shin wai abin tambaya, ba zai 'yan social media ɗin nan su yi sana'arsu ba tare sun ɗora hoto ba ne a jikin darasin wani malami? Wallahi duk musiba take faruwa yanzu a duniyar musulmi, wallahi wannan ita ce. A ɗauki hoton wani malami a saka lokacin da malami yake karatunsa, tunanin wannan malami ma bai zo zuciyarsa ba, bai zo rayinsa ba, ba da shi yake yi ba, an zo an haɗa su faɗa. Shi kuma ɗauki gaba da shi, ce malam wane ya ci mutunci na, ya ci zarafi na, in bai yi haƙuri ba, shi ma sai zo ya mai da raddi. Kai 'yan social media, wallahi wannan abun da kuke yi, muninsa ya yi muni, muninsa ya yi muni. Haɗa faɗa. Hoto, kun ga illan hoto ko? Wallahi tallahi hoto yana da illoli sun fi 100 in nace dan irga muku. Illar hoto a wannan zamani. Haɗa yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba su tina kwanciyar kabari, ba su tina haɗuwa da Allah. To, mu da mun yi alkawari, duk abin da za mu gaya muku gaskiya ne. In mun yi kuskure kuma wannan mu 'yan adam ne, ba mamaki a ciki. To, wanda ya ji wannan nasiha ya ɗauka, ruwansa. Wanda bai ji ba ya ci gaba da haɗa faɗa, ruwansa. Ni dai duk wani ɗan social media da yake da alaƙa da wannan karantarwa, ban yadda na yi karatu ka ɗauko hoton wani malami ka saka ba, kowaye kuwa. In ka je ka saka, ruwanka kai da Allah. Ba wanda na taɓa ce, ni a wurina ma hoto haramun ne. Ya kuma na ce a so hoton wani a nuna da shi nake yi? Hoto haramun ne. Haka duk wanda ya ɗauki hoton wani ya maƙala a jikin darasina ko huɗubata, shi da Allah, ruwansa. Wannan na faɗa ƙarara ba ɓoyewa. Ban kuma taɓa ce a ɗauki hoton wani a manna ba.
Don a ce da shi nake. Ban taɓa ba, ban taɓa ba. Wanda yi tsakaninsa da Allah, shi ya san yadda dai a gaban Allah, shi ya san yadda dai kare kansa. Amma dai wannan haramun ne, haɗa guri, haɗa fitina, haɗa husuma gore wa al'umma musulmi, kuma kana ce kai musulmi ne. Wato baka san a zauna lafiya ko baka san a zauna shiru. Allah sauwaka. Wannan shine a taƙaice. Sai abu na biyu, aƙidan da muke tafiya a kai, nake tafiya a kai, nake kira shine, ko duk wani abin da dan ce Allah ya ce ko annabi ya ce, a iya zuciya na, a iya sani na, gaskiya ne. Don tunanin abin da wani zai faɗa ba zai sa in yi wa Allah ƙarya ba, ba zai sa in yi wa manzon Allah ƙarya ba. In an samu kuskure kuma, wannan abu ne dama normal, kowa yana kuskure. Amma ba don canja ma Allah maganarsa don gamsar da wani. In yi wa Allah ƙarya don gamsar da wani, in yi wa manzo Allah ƙarya don gamsar da wani, Allah ya tsare ni, kuma Allah ya tsare ku. Abinda musulunci dama yake so, duk abin da aka dangana ma Allah ka tabbatar da gaskiya ne. Duk abin da aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tabbatar da gaskiya ne. In an samu kuskure, wannan kuma kai dan adam ne, ba mamaki a ciki. Hakanan maganar Allah, aƙida ta maganar Allah ita ce ta sama da kowa. In Allah ya faɗa ba mai faɗa, ba a kuma cin gyaransa, baya kuskure. Na biyu, maganar manzo Allah ita ce sama da kowa bayan ta Allah. In manzo Allah ya faɗa, magana ta ƙare. Na biyu, maganar sahabbai. Na uku kai, maganar sahabbai bayan maganar Allah, bayan maganar manzo Allah, maganar sahabbai ita ce ta sama da kowa. Wannan aƙida ta ce. Na huɗu, ƙurunul mufaddala, wato ƙarnin da ya fi kowanne falala, wadda ana ganin ana siffanta tabi'i da shi. To maganarsu ita ce sama da ta 'yan baya. In aka cire ta Allah, aka cire ta manzon Allah sallallahu alaihi, aka cire ta sahabbai, to tasu ce. Wannan aƙida ta ce kuma ita nake kira a kai. An fahimci wannan? Abu na gaba shine, ba wani mutum a duniyan nan da za mu ɗauki tsagwaron maganarsa don girmansa, don darajarsa, a lokacin da wannan magana tasa ta saba mata Allah, ta saba ta manzo Allah ƙarara, ba ma wannan. Kuma ban taɓa gina ku akan wannan ba. Ni kaina mai maganan nan, Idris bin Abdulaziz, ban taɓa gina wani ya mun makauniyar biyayya ba. Shine ka bi ni sakaka ba tare da ka san dalili na ko hujja na akan abin da nake kai ba. Ban taɓa ba, kuma ku shaida ne, ban taɓa ba. Baya cikin da'awa na, bai cikin tsari na. Sai yasa ma nake ba ku daman ku ƙalubalance ni ko ku tambaye ni in na faɗi abu. An fahimci wannan? Abu na gaba shine, idan malamai sun yi saɓani a tsakaninsu akan wata matsala ta addini, to abin da na ginu a kai, na gina ku, shine ku ɗauki mai dalili ku bar marar dalili. Ku ɗauki mai dalili ku bar marar dalili. Wajen ɗaukawa ɗin nan kuma, ba ruwanka da lura da a wani ƙungiya yake, a wani ɗariƙa yake, a wani mazhaba yake. Kai ka ɗauka ne gwargwadon bisa dalilinsa, bisa hujjansa da ya bayyana maka. Ba ta'assubanci, ba ƙabilanci, ba ƙungiyanci, Ba ɗariƙanci, ba shi'anci, ba gargajiyanci. Ka ɗauki maganar mutum ne bisa dalilinsa da hujjojinsa. To in haka ne, ko da ka yi kuskure, Allah zai maka afuwa. Saboda me? Ba ganganci kai ba, ba son zuciya kai ba, ba ra'ayi ka bi ba, kai iyakan fahimtanka wannan malami dalilinsa su ne masu ƙarfi. To Allah zai maka afuwa. Amma in ka sa son zuciya, ka sa ra'ayi, to wannan kuma nan ne matsalar take. Nan ne matsalar take. An fahimci wannan? Tayyib. Sai abu na gaba akan abin da ya shafi zaɓen da mutanen Ghana za su yi gobe. Kafin nan zan ɗan yi magana kan demokuraɗiyya. Kun san ita demokuraɗiyyar nan wani tsari ne na yammacin duniya wanda ya saɓa ma tsarin Allah da manzonsa. Tsari ne waɗanda mutane ne kamar mu suka zauna suka tsara shi a bisa ra'ayinsu, a bisa fahimtansu. To sakamakon haka sai suna gudanar da wasu abubuwan da suka saɓa ma Allah da manzonsa. A tsarin musulunci, shugaba ba sai ya zo ya alƙawari wa mutane zan yi kaza, zan yi kaza ba. Ya ɗauki alƙawari ba. A dama wajibinsa ne abin da ya kamata. Amma a demokuraɗiyya, mutum da ya zo ya ta alƙawura kaza, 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 la'alla ma bai cika su ba. Haka ne? To amma tsarin musulunci babu ɗauka alƙawari. Zan muku hanya, zan jawo muku wuta, zan gyara muku tattalin arziki, zan muku hanyoyi, zan muku asibiti, zan muku makarantu, zan sayar muku da aiki. Wannan shine tsarin demokuraɗiyya. Ta yi ya zo ma bai cika su ba. Amma a tsarin musulunci, shugaba kawai alƙawarin da zai yi shine zai bi Allah da manzonsa, zai bi hanyar manzon Allah, zai bi hanyar sahabbai a musulunci fa. Saboda haka ba buƙatar sai ya ɗauki alƙawarin zan yi kaza. Dama wajibinsa ne abin da zai zama maslaha ga al'umma, wajibi ne wannan a fa musulunci. Kaga kenan musulunci ya saɓa wa me? Demokuraɗiyya. Hakan nan haɗa musulunci demokuraɗiyya abu ne wanda ba zai yiwu ba. Mutanen Ghana za su yi zaɓe gobe. Akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Musulmin nan ya taɓa yi, ai, wanda ba musulmin nan ba ya taɓa yi, sun gani. Ga kuma musulmi ya fito wadda bai taɓa yi ba, kuma gobe za su yi zaɓe. Kamar yadda ya faru da mu a nan Najeriya, Buhari ya tsaya, Jonathan ya tsaya. Jonathan ɗin nan da ba musulmi ba ya taɓa yi an gani, amma Buhari bai taɓa yi ba, a dai mulki irin na me, na demokuraɗiyya, ba na soja ba. Kamar yadda a Ghana, Jandara, menene, Dramani Muhammad, John Dramani Mahama ya taɓa yi, kuma ba musulmi ba ne. Yanzu ga musulmi ya taho. To mutanen Ghana kansu ya ɗaure. Shi wanda ba musulmin nan ba ya taɓa yi, sun ji daɗinsa. Abubuwa sun samu sauƙi. To ba su san wannan shi musulmin ya dai ƙare ba. Shi ne nake shawaran da nake ba su, ku je ku yi istikhara, ku bi ma Allah zaɓi. Allah ya sa ku zaɓi wanda ya dace. Kun ga nan muka kyautata wa Buhari zato, ba mu yi Jonathan ba. Amma daga baya kuma abubuwa suka zo suka lalace, har ana cewa ma gara Jonathan da Buhari. Ana cewa ma gara wadda ba musulmin ba da musulmin. Aikin hajji ya zo ya tashi, abubuwa suka yi tsada, faɗace-faɗace suka zo suka ƙaru, ga suna abubuwa da wadda kowa ya riga san su a zamanin Buhari. Har mutane suna cewa gara ma da a dawo mana da mulkin shi Jonathan wadda ba musulmi ba. To muna roƙon Allah kada mutanen Ghana samu kansu irin wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Su zaɓi shi musulmin, a zo a samu irin wannan matsala ɗin. Su zo suna cewa ma gara wancan ɗin. An gane na sa gaba? Sai sa ni shawaran da nake ba su, dukkan ku tashi ku yi sallah, ku nemi Allah, ku bi mu Allah zaɓi. Ya Allah, ka sa mu dangwala ma wadda ya dace, wadda zai taimaka mana, ya taimaka mu addininmu. Domin matsalan da ake faruwa shine, za ka ga wani mukami musulmi ya tsaya, to kuma in ya tsaya sai ya fi kyautata ma waɗanda ma ba musulmin ba. Ku musulmin yana gadara cikin ku sai ya danne muku haƙƙi.
Amma da ba musulmi wala Allah ya ji tsoron kuma ya ba ku duk haƙƙin da aka ba ku. Amma ɗan uwanku musulmin kuma sai ya zo ya danne muku. In aka yi magana ce ai ni ma musulmi ne. To kai ma musulmi ne, baka ba musulmi haƙƙinsu ba, baka kula da addininka ba, baka masa aiki ba, ka kawo masa ma cikas, me alfaharinka da cewa kai musulmi ne? Sai yasa demokuraɗiyyar nan tana da matsala, matsaloli da yawa, tunda ba tsari ne ba na musulunci ba. Mu kuma a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da abu ya zo sai mu ce to, sai mu mai da abu musulunci, sai mu mai da shi musulunci. Su kuma suka hau ba ruwansu da musuluncin. Ku duba yadda aka yi Muslim Muslim a ƙasar nan. Dukkan mu mun yi Muslim Muslim saboda menene? Addini. Amma su waɗanda ake zaɓa da sunan musuluncin ba ruwansu da addinin, ba shi ne ajandansu ba, ba su ne a gabansa ba, ba shi ne a gabansu ba. Saboda hakan nan demokuraɗiyya ɗin akwai matsala a cikinta, akwai matsala. Mu kishin musuluncin mu yake sa aka sai da musulmi mu yi tururuwa, amma shi kuma daga ya hau ba ruwansa da musuluncin. Ku za ku dai fita tursasawa ma, ko zai fi kuntatawa. Zamanin Jonathan nawa ne kujeran aikin haji? A zamanin Buhari nawa ne? Ba sai na tsaya na biya ni. In ka zo wajen abinci, in ka zo abubuwan rayuwa, to mun yi da sunan musuluncin, me musuluncin ya amfana mu, me muka amfana da shi? Don Allah nake magana, mu me muka amfana da shi, me musuluncin ya amfana da shi a lokacin dan uwanmu musulmin? Ce baya ma aka samu fitina arewa, bandit arewa, Boko Haram arewa, kidnappers arewa, tsadan abinci arewa, talauci arewa, jahilci arewa, komi arewa. A lokacin da ɗan uwanmu ne ko musulmin, ɗan arewan ko musulmi. Kuma ma da lokacin da muka zaɓe su da sunan musulunci sun kyautata mulkinsu, wala zai iya jawo da ba musulmi ba ma su ce kai, addinin nan na adalci ne, an samu sauƙi a gwamnatin musulmi. Amma mutanenmu banda kisa mai suka sha a arewa? Daga an gan shi a ce Buhari, a buge shi. Daga an ga musulmi a ce Boko Haram, a buge shi. Shi nan bai ji daɗi ba, can bai ji daɗi ba. Allah ya sauwaƙa. Saboda haka mutanen Ghana, ni dai babban shawaran da nake baku, ku bai mu Allah zaɓi, ya sa ku zaɓi abin da ya dace. Yawwa, an fahimci wannan? Yawwa, ku bai mu Allah zaɓi. Duk wanda ya bai mu Allah zaɓi, ba dai nadama ba. In dai ka bai mu Allah zaɓi, ba nadama a ciki. Allah ko zai zaɓa maka. Yawwa, kaga nan ba a ce mun karkata zuwa ga ɓangare zuwa ga ɓangare, don duka akwai musulmin da suke da wannan ra'ayi ɗin, akwai musulmin da suke da ra'ayin a zaɓi wadda ba musulmin ba, akwai musulmin da suke da ra'ayin a zaɓi musulmi ɗin. To ni abin da na ba da shawara shine kowa ya zaɓi. In dai kai musulmi ne, ka je ka yi zaɓi daren gobe Asabar kafin ka fita. Ce ya Allah, to haƙuri, an ɗauke wuta ne. To a taƙaice dai wannan shine saƙona zuwa ga mutanen Ghana. An fahimta? Yawwa. Ban sani ba, ƙila ko na yi bulaguro in ɗan yi tafiya. To ni Allah sa na yi tafiya, Malam Sagiru shi zai ci gaba da yin huɗubobi bayan tafiya na. Wannan shine. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، نصيحتنا إلى إخواننا الذين يستعملون المواصلات الزمنية في إشعال الفتنة بين المسلمين، بين العلماء، ليعلموا أن هذا حرام وجريمة كبرى، إشعال الفتنة بين المسلمين، بين العلماء، في جعل صورة عالم من العلماء لإشعال الفتنة، هذا أمر عظيم. الصورة محرمة في ديننا وفي شريعتنا، الصورة حرام، ومع ذلك تستعملونها لإشعال الفتنة بين العلماء، بين المسلمين، لأجل المال. أعوذ بالله، هذه جريمة كبرى. المال فتنة، والصورة حرام، لا يجوز، حرام إشعال الفتنة بين المسلمين، بين العلماء. ماذا تجد؟ ألا تخاف الله؟ ألا تخاف القبر، عذاب القبر، سؤال القبر؟ أعوذ بالله. ماذا تريد؟ ماذا تقصد؟ إشعال الفتنة لأجل المال؟ أعوذ بالله، أعوذ بالله. يا للعجب، يا للمصيبة، يا للفتنة. المال فتنة يا أخي. اتق الله، اتق الله يا أخي. لا تكون سببا الحرب بين العلماء، بين المسلمين، حتى يرد بعضهم بعضا ويكذب بعضهم بعضا، وأنت السبب، وأنت منشئ الفتنة ومنشئ الحرب لأجل المال. إنا لله وإنا إليه راجعون. اتق الله يا أخي. الدنيا فانية وما فيها فان. ماذا تريد؟ المال؟ المال؟ اتق الله يا أخي. لا تكن سببا للحرب بين المسلمين، وخصوصا بين العلماء، الدعاة، علماء. كل يوم ترسل الصورة، كل يوم ترسل الصورة، وتعلم أن الصورة حرام محرمة. هناك أحاديث كثيرة، أحاديث كثيرة من النبي صلى الله عليه وسلم، وثابتة وصحيحة لا غبار عليها، تحرم الصورة، اختلاطها ونشرها بين الناس. اتق الله يا أخي. المال فتنة، المال فتنة. لا تكن سببا للحرب بين المسلمين وبين العلماء. وأنا أقول لك صراحة يا أخي، صراحة بدون مداهنة أو مجاملة، إذا أخذت صورتي ووضعتها تحت درس عالم من العلماء أو شيخ من الشيوخ لتغري بيننا، أنت مع ربك، والله يكفينا شرك. أنا ما أمرتك بهذا ولم أدعوك إلى هذا، هذا رأيك، هذا عملك، وسوف تلقى الله ويحاسبك على فعلك، أنت وحدك يحاسبك على عملك، إن كان خيرا فخير، وإن كان شرا فشر. اتق الله يا أخي، الدنيا ليست شيء، جيفة. اتق الله يا أخي، اتق الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله على نعمه ظاهرة وباطنة، ونستغفره ونتوب إليه، ونسأله أن يغفر لنا خطايانا وذنوبنا ما علمنا منها وما لم نعلم. معاشر المسلمين، كما قلنا إن من عقيدتنا أن كلام الله هو الأعلى لا يعلى عليه. كلام الله هو الأعلى، لا كلام بعد كلام الله، لا كلام بعد كلام الله. إذا قال الله شيئا لا يقول أحد قولا بجنبه. وبعد الله الرسول صلوات الله وسلامه عليه. وإذا قال الرسول قولا في شريعتنا وفي ديننا لا يقول أحد غيره، هو المرسل وهو النبي. وبعده الصحابة، صحابته رضوان الله عليهم أجمعين، هم أصحاب قول بعد النبي، وبعدهم قرون المفضلة التابعي. هذه عقيدتنا، لا كلام بعد كلامه. وإذا اختلف العلماء فيما بينهم في مسألة من المسائل نختار أقوى دليل، لا عصبية، لا عرقية، لا قومية، لا طائفية، ولا حزبية، وإنما نختار قوله لأجل الدليل. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. هذه عقيدتنا، هذه عقيدتنا. وإخواننا سكان غانا في غرب إفريقيا سوف يذهبون غدا إلى أماكن الانتخاب الوطني، الانتخاب الرئيس، انتخاب الرئاسة، رئاسة الدولة، يختارون رئيسهم. ومشورتي إليهم ونصيحتي إليهم أن يذهبوا ويصلون ركعتين اختيارا استخارة حتى يوفقهم الله تعالى بما هو خير. هذه نصيحتي. والديمقراطية نظام يخالف الإسلام من أساسه، من أساسه، لأن في الديمقراطية الناس هم المشرعون، هم الحكام، الأمور بيدهم. هذا مخالف لشريعتنا. وفي شريعتنا الله هو المشرع، La yashra'u hukuman illa Allah wa rasuluhu. Amma fi dimokuraɗiyya wan nas humul hukam, humul shurra, humul musharri'un. Hadha mukhalifun lil Islam wa mukhalifun li shari'atina. Mukhalif. Wa ashabul gharb, al-gharbiyuna hum alladhina ataw bi dimokuraɗiyya lal Islam. Ashabud dimokuraɗiyya humul gharbiyun, Amerika, Birtaniya, wa ghayruhum min duwal al-kufr, hum alladhina assasu wa ansha'u dimokuraɗiyya harban lil Islam wa harban lil muslimin, harban lil Islam, harban lil Islam, harban li shari'atina, harban li dinina. Wa ajaban kulli ajab, yaqulu al-muslim, muslim yaqul la adala wa la insafa illa fi dimokuraɗiyya. Haza kazib ya akhi, kazibun wa jahal, kazib wa jahal. La yajuzu hadha al-qawl. Al-insaf wal adal fi al-islam, li'anna shari'a adilun huwa Allah. Allahu adilun, Allahu adil, wan nabiyyu adil. Wa kayfa ad-dimokuraɗiyya? Ittaqullaha ayyuhal muslim, ittaqullaha ayyuhal muslimun, ittaqullah. Al-adl kullu al-adl wal insaf kullu al-insaf fi shari'ati al-islam, li'anna min asma'illah al-adl, al-adl. Wa kayfa takun, wa kayfa taqul la yujad al-adl wa la yujad al-insaf illa fi dimokuraɗiyya? Hadha qawlun buhut wa kadhib, kadhib. Allahumma izzina bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka as-salihin wansur ibadaka al-muttaqin wa sallu ala nabiyyikum.